Kace wai me?
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره
Yace ya ku mutane na, ku bautawa Allah, ba ku da abun bauta in ba Allah ba.
هو أنشأكم من الأرض
Ubangiji shi ya creating halittanku,
واستعمركم فيها
wato ya ƙagi halittanku shine wato wasta'amar abun nan huwa, a'a, huwa an sha'akum, wato
واستعمركم فيها هو أنشأكم من الأرض.
Ubangiji shine ya ƙago halittanku, wato shine Annabi Adamu. Ai da ƙasa aka halicce shi, da aka kwaba ƙasan rairayi, baƙar ƙasa mai tsakuwa tsakuwa, jar ƙasa, aka hada aka kwaba halittan Annabi Adamu. An samu kwanaki yana aje, Iblis ya zo ya shiga ta kofan hancin shi, tun ba an sura shi kaman tukunya na inda ake yin wato na laka. Iblis ya zo ya shiga ta hancin ya fita, ya shiga ta bakin ya fita. Sai ya ce yanzu wannan Adamun, shin wannan jini ne? Adamun, sai aka ce Annabi Adamu. Ina fata an gane. Daga ciki aka fitar da Hawwa'u. Kun gane? Shine malaman da suke duba mata maza, wanda kuke kira kumsha mishkil, haka malaman fuqaha suka ba su suna kumsha mishkil. Wannan an taba kawo ƙara a zamanin Sayyidina Ali. Wani namiji ne ya yi aure a wani gari, ya auri budurwa, ya aihu da wannan budurwa, sai ya sake tafiya wani gari kuma, tunda yana da sura irin na mata, sai ya je aka aure shi kuma ya aihu. To a inda aka samu matsala, inda ya fara aure na farko, domin shi a mace ne aka aure shi, to mijin ya mutu, to ya zo zai ci gadon mijin, kuma ya je wani gari kuma an aure shi, ya zama ya je ya yi aure ya zama namiji. To nan ne rikici ya barke. Shi ne aka kawo fadan annabi a Saidina Ali. Saidina Ali, kai ne Ƙur'ani ya sauka tare da kai a gidan manzan Allah. Saboda haka Warqatu bin Nawfal, ko da ya taba haka kanshi ya taba, ya ji sallaman shi, ya ce a Aliyu bin Abi Talib, ya ce na'am, ya ce to Nana Khadija ne ta aiko ni. Me ta ce? Ta ce wai ka zo gida akwai ɗan damuwa. Shine da ya taso sai ya zo, ya fara makanta, ya fara idonsa ya fara dishewa. Da ya lallaba ya zo gidan, ta ce to ni damuwa na, mijina ya je ya shiga kogon sauro, ya je kogon Hira, kogon Hira. Wannan kogon Hiran yanzu in ka je umra fa, in za ka hau wannan kogon Hiran, in baka da ƙarfi yanzu wallahi in ka hau in ka dawo sai ka yi jinya. Manzon Allah nan wurin yake hawa fa, sallallahu alaihi wasallam, can dutse a sama. Saboda haka ya dawo daga wurin, amma yanzu ya ce mini in lulluɓe shi, sanyi yake ji. Kuma in yana kwance sai ya ce, in can yana kwance sai ya ce ga wani mutum yana zuwa, ga wani yana zuwa, yana zuwa, in yana zuwa. Don haka ni kuma in na ga haka sai in ta ce Allah ba zai cutar da kai ba, kana da amana, kana da gaskiya, kana da adalci, kana da kyauta, kana da tausayi. Don haka kai wannan mai wannan sifa, Allah ba zai tozartar da kai ba, aljannu Allah ba zai ba su nasara su yi maka lahani a rayuwarka ba, kana da amana. Don haka kai Warqatu bin Nawfal, menene zaka faɗa mini akan wannan mijina? Shafa ne na aljannu, tunda dutsen kogo ne, kila ko ya je ya zauna a kansu ne, ko kuma aljannu ne su za su shafe shi, ka bani amsa. Waraka ya ce a'a, in dai wannan magana da kika faɗa ne, to irin abun da annabawan da suka gabata su Annabi Musa na samu labarin a Attaura, irin shi ne. Ina ma da Allah zai sa a turo shi annabi, ina da rai, ina da ƙarfi, in taimake shi kafin mutanen shi su kore shi. Sai manzon Allah ya ce a yanzu ni akwai lokacin da mutane na Abu Lahabi suna son shi, su ainihin babbansa suna babbaninsa na duk suna son shi. Yanzu akwai lokacin da ƴan uwana za su ƙi ni. Ya ce wannan tabbas, wannan ai ba wanda zai zo da irin wannan abun da Allah zai bakan bai samu hasada ba, bai samu challenge ba.